Ƙanin Mahaifina. Littafin da ya samu rubutowa daga Rahama A. Muhammad. Littafi na ɗaya, babi na ɗaya. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani ikon karanto muku wannan ɗan littafi mai suna Ƙanin Mahaifina. Allah ka ƙara aminci da tsira ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kare musulunci, ka karya kafirci. Amin summa amin. Tunatarwa da zan yi a gare mu, wannan ɗan labari da ya kasance Ƙanin Mahaifina darasi ne, tunatarwa ne ga 'yan uwa mata tare da samari baki ɗaya, waɗanda idan za a yi aure a riƙa nema wa 'ya'ya uwa ta gari, kuma mata ku riƙa nema wa 'ya'yanku uba na gari, uba kuma ya nema ma 'ya'yansa miji na gari gare su mata, saboda samun zuri'a mai albarka. Kar a riƙa duba ƙyale-ƙyalen banza, ba shi da amfani. Allah ya sa mu dace. Haka zalika kuma kafin in wuce zan ƙara yin tunatarwa ga iyaye baki ɗaya. Don Allah iyaye maza da mata na wannan zamani, ku lura saboda zamani ya sauya. Sai ana yi ana kula da 'ya'ya. Kada fa ku manta 'ya'ya amana Allah ya baku. Ku kula da su da kyau da zamantakewarsu da abubuwan da suke so a duk inda suka kasance, saboda wannan zamanin ya zama dole sai uwa da uba sun haɗu domin su kula su yi wa 'ya'yansu abin da ya kamata da su. Saboda zamani ne da ya zo mana da wani irin salo na daban. Cin amana ba a ɗauke shi a bakin komai ba. Don haka ina kira ga iyaye baki ɗaya da su kula. Wani abin daga gida ake fara shi. Idan na ce daga gida, ina nufin a gida. Haka zalika kuma abin da nake nufi a gida ya kasance ɗa, ɗan ɗan uwa ko ‘yar ɗan uwa. To wannan abin yana matuƙar mugun ɗaure kai, saboda abu ne da kai ko kuma in ce ke uwa kike tunanin hakan ba zai yiwu ba, to sai kuma ku ga hakan shine ma abu mafi sauƙi da zai yiwu. To ganin wannan ɗan ɗan uwana ne ko kuma ɗan ‘yar uwata, na amince masa, na bar shi da ‘yata, ai babu abin da zai faru. Za su keɓe, za su yi wasa, za su yi waye, za su yi waye. To matakin farko na lalacewan ‘ya'ya mata wani daga gida yake farawa. Kashi 80 zan iya cewa cikin 100 daga gida ne. Sai ka ga an ta samun hakan. To daga nan kuma ya fita. To shi kenan dai, ɗan tunatarwa da zan yi wa iyaye kenan a cikin littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na ɗaya. Haka zalika kuma zan iya ce godiya da jinjina a gare ku masoya baki ɗaya da kuma masoya littattafan da nake karantowa. Na gode, ina alfahari da ku da kuke ƙara bani ƙwarin gwiwa wajen karatun da nake. Haka zalika na gode da addu'o'in da kuke min, wanda shi yake ƙara min ƙarfin gwiwa. Allah ya yi mana tsari daga sharrin mutum da aljan, amin ya rabbi. Haka zalika kuma wannan ɗan labari na littafin Ƙanin Mahaifina, kacokam na sadaukar da wannan ɗan littafi. Na sadaukar da wannan ɗan labari kacokam ga Humaira. Haka zalika kuma na ba da shi tukwici ga duk wata ‘ya mace wadda ta tsinci kanta a cikin hali kwatankwacin wadda Humaira ta tsinci kanta a ciki, kuma in ta yi haƙuri ta fawwala wa Allah sai ka ga komai ya daidaita. To na sadaukar da wannan labari ga duk ‘ya mace da ta tsinci kanta a halin rayuwa kwatankwacin wadda Humaira ta tsinci kanta a ciki.
Idan ta yi haƙuri, to Ubangiji ya san da ita, bai manta da ita ba, zai mata sakayya kamar yadda ya wa Humaira. Haka zalika kuma kyautarwa ne ga al'ummar Nijar baki ɗaya. Wannan ɗan labari kacokam naku ne, na kyautar da shi gare ku. A yi sauraro lafiya, mutan Nijar. Hawaye ne ke zuba sharshar a idonta kamar saukar ruwan sama. Wani na zuba, wani na bin wani, wani na bin wani. Wannan na zuba, wannan na zuba daga idonta. Idanunta ya kaɗa ya yi wani jajir kamar an watsa garwashin wuta, kamar menene. Ratsin farin idon nan babu, ga wani azababben ciwon kai da ya mata diran mikiya, jin kanta take kamar zai rabe gida biyu saboda tsananin ciwon da yake mata. Gashi kukan nan ya ƙi tsayuwa, ta rasa yadda za ta yi wadda zai mata daɗi a duniyan nan gaba ɗaya. Gabaki ɗaya duniyan kawai ta hargitse mata. Ya Allah, ya Ubangiji, kai ka fi kowa sanin halin kuncin da nake ciki a rayuwata, babu wanda ya isa ya fitar da ni daga cikin wannan kunci sai kai. Ya Ubangiji, ka kawo mini sauƙi a wannan kunci da nake ciki don darajar shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Addu'o'i ta dinga yi tana jerawa, sannan ta samu sassauci a zuciyarta. Kuncin da take ciki ne mai addabar zuciyarta ta fara yayewa, nan ne ta ji nutsuwa ta fara zuwa mata. Ta kifa kanta a cikin cinyoyinta, sai kawai ta ji an dafa mata gadon bayanta da jin saukar wani hannu da ta ji ta san ‘yar uwarta ce, Mujibat. Cikin sanyin murya Mujibat ta ce, "Sista, Sista Mujahida, me ke damun ki kike kuka haka? Me ya faru?" Cikin sauri Mujahida ta ɗago kai ta kalle ta, ta mata wani irin kallo, daga gani kallon nan na alamar tambaya ce. Cikin zuciyarta ta ce, don me Muhibbat za ta yi mata irin wannan tambaya bacin ta fi kowa sanin halin da suke ciki na kuncin rayuwa? Shin ita ko Muhibbat bata damu da halin da suke ciki ba ne? Wannan kenan farko kenan dai littafin Rahama A. Muhammad. To, kun ji farkon labarin namu inda ya fara, wato littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na ɗaya, babi na ɗaya. Wato ita kaɗai ta damu da kuncin da yake addabar su, ita Muhibbat bata damu ba. Anya ko Muhibbat ta san ciwon kanta kuwa? Duk ɗa na gari idan ya tsinci kanshi a halin da suke ciki, to dole ne zai damu idan har yana da hankali. Cikin kuka Mujahida ta ce, "Sista, na yi mamakin tambayar da kika yi mini a halin yanzu. A iya tunanina kin fi kowa sanin halin da nake ciki, ko kuma na ce muke ciki. Ke wato baki damu da kuncin rayuwar da muke ciki ba ko?" Mujahida ta ƙara kallonta, ta ƙura mata ido da kyau, hawaye yana sharara akan fuskarta. Cikin kuka ta ce, "Sista, ni da kika ganin nan, duk kuncin da nake ciki, duk kuntata mini da aka yi, Allah kaɗai ya san halin da nake ciki a duk lokacin da na tuno kallon da mutane suke mana." Bata iya ƙarisa abin da za ta faɗa ba, kawai kuka ya ƙwace mata. Mujahida ta rungume ta, suka kama kuka baki ɗayansu. Nan aka rasa wadda zai rarrashi ɗaya daga cikinsu, ga baki ɗaya sun fara kuka saboda sanin abin da ke damunsu. Kuka suke ba ƙaƙƙautawa cikin ɗaki, banda sautin kukansu babu abin da ke tashi. Suna cikin wannan hali Momi ta shigo ɗaki ta gansu a wannan hali. Da sauri ta isa wajensu ta rufe su, tana tambayar su me ke faruwa. Babu wacce ta iya magana, gaba ɗayansu sai kuka suke wi wi wi. Momi ta yi maganar duniyan nan sun ƙi su mata magana, da ta ga haka sai ta zuba musu ido tana kallon su. Haƙiƙa Momi ita da kanta ta san dalilin komai. Duk abin da za ta faɗa musu ba za su tsaya su saurare ta ba, ta san dalilin kukansu. Sai da suka yi kukansu yadda ya ishe su tsawon mintunoni masu yawa cikin wannan hali, sannan cikin sanyin murya Hajiya Jamila ta kira sunansu. "Mujahida, Muhibbat, ina so ku saurare ni, ku bani an hankalinku gaba ɗayanku saboda ku ji abin da zan ce muku." Gaba ɗaya suka nutsu domin su ji abin da za ta faɗa musu, wato mahaifiyar tasu za ta ce. Hajiya Jamila ta ɗan yi shiru jim, zuwa wani lokaci ta kalle su ta ce, "Haƙiƙa na san abin da ke damun ku, ina so ku yi min wani abu guda ɗaya, wato haƙuri, ku bani lokaci zan sanar da ku matsayinku, za ku ji ku ‘ya'ya ne kamar kowa kuma za ku fahimta, ko nan gaba za ku fahimta. Idan ma ku ‘ya'yan gaba da Fatiha ne kamar yadda jama'a suke faɗa a kan ku, in ba ku na sunna ne za ku je. Gani kuke yi wai na zalunce ku, gani kuke yi Kun kasance cikin ƙunci da tashin hankali. To wallahi duk ganin da kuke yi kuna cikin ƙunci da tashin hankali, idan na faɗa muku halin da na tsinci kaina a baya ni da kaina, ba lallai ne ma ku tabbatar da cewa ku a tashin hankali kuke ba. Ai kuwa idan kuka kwatanta da nawa, to ku a cikin aljannar jin daɗin duniya kuke. Wallahi sai kun tausaya mini idan na sanar da ku irin halin ƙuncin da na shiga a baya. Kuka za ku yi naku ku ji sauƙi. Idan ana kukan jini, to sai kun yi kukan jini. Na san ko me zan faɗa muku a yanzu ba za ku fahimce ni ba idan ba faɗa muku asalin halin labarin, tushen labarin ne ba. Amma ku yi haƙuri, zan sanar da ku labarin ku kamar yadda kuke so ku sani. Ku bani lokaci, za ku san ko ku ɗin su waye. Abin da kuke son ji daga bakina kenan ko? Cikin kuka Muhibba ta durƙusa gaban Momi ta ce, Momi, ki haƙuri, ki yafe mana, ki yafe mana, ba wai mun ki amincewa da ke ba ne ko abin da kika ce mana, a'a. Sai dai kawai muna so ki fitar da mu daga cikin zargin da mutane suke mana na yi mana kallon shegu. Ki sanar da mu, Momi, asalinmu da kuma dangin mahaifinmu, mu ma mu samu ‘yanci kamar sauran ‘ya'ya na duniya masu iyaye. Mujahida ita ma ta matso ta zube gaban Momi tana rera kuka tare da ban neman yafiyarta. Kuka ne mai ban tausayi. Cikin shekar kuka Momi ta ce, don girman Allah ku yi haƙuri. To Momi, ki sanar mana da asalinmu, ki faɗa mana asalinmu, mu san mu ɗin su waye. Momi, ki sanar da mu a yau muna da uba ko ba mu da uba, idan ma mahaifinmu rasuwa yayi. Momi, ki faɗa mana, ki faɗa mana, ki fitar da mu daga cikin duhu. Babu wanda ya isa ya fitar da mu cikin wannan baƙin duhun da ya mamaye mu sai dai ke kaɗai, Momi. Don girman Allah Momi, ki wanke mu daga cikin dauɗar da jama'a suke ganin mu a ciki. Tausayinsu ne ya kama Hajiya Jamila, ta dafa kansu ta ce, Mujahida, Muhibbat, ku yi haƙuri. Cikin ɗaga murya gaba ɗayansu suka ɗago suka amsa kiranta suka kalle ta. Ta ci gaba da cewa, ina so na tambaye ku. Suka yi tsit suna sauraron ta domin su ji abin da za ta ce. Ta yi gyaran murya ta ce, haƙiƙa a iya sanina da ku da tunanina, duk abin da ɗan adam yake so a rayuwa kun same shi. Burin uwa ne ta gari kowace uwa ta ba wa ɗanta tarbiyya daidai gwargwado, sannan ya san ilimin addinin Musulunci, haka zalika ya san yadda zai gyara addininsa domin kar ya zauna cikin zalunci, jahilci. Ta ɗora da cewa, to shikenan, tun faɗowarku a duniya na yi wa Allah godiya, na roƙe shi akan ya bani ikon kula da ku, ya bani yadda zan tarbiyyantar da ku daidai gwargwado, sannan na ga na ba ku ilimin addini da na zamani. Na roƙi Allah ya bani yadda zan yi domin na ga na ciyar da ku, na shayar da ku. To alhamdulillah, na gode wa Allah da har ya sa kuka girma kuka kawo wannan lokaci. Ubangiji mahalicci bai taɓa hana ni abin da zan yi muku wani abu ba ko kuma in ciyar da ku. Na ciyar da ku ta hanyar halak, na shayar da ku ta hanyar halak, na tufatar da ku ta hanyar halak, na ba ku ilimi daidai gwargwado ta hanyar halak, na sa ku a makaranta, kun san fari, kun san baƙi, kun san me ake nufi da ƙabli da ba'adi, kun samu boko, kun samu muhammadiyya, to alhamdulillah, arabi ma kun sani, kun keta jahilci. Me kuke buƙata a rayuwa? Wato kuna so dai ku san yadda za ku bauta wa Ubangiji. Na sanar da ku, ku yi wa iyayenku biyayya, kun sani, kuma kun samu komai, don me za ku damu kanku? Ku kanku kun san ba ni da wani buri sai dai na ga na kyautata muku a rayuwa. Duk abin da nake muku ba ku gani, wato so kuke ku tayar min da hankali na. Muhibbat ta durƙusa gabanta ta ce, Momi, ki haƙuri, ki yafe mana. Daidai da rana ɗaya ba ma buƙatar wani abu da zai ɗaga miki hankali ko mu ƙuntata miki. Burinmu a kullum shine mu ga mun faranta miki rai. Mun san iya ƙoƙarin da kike yi a kanmu da ƙoƙarin ki mun yaba 100%. Duk abin da uba yake yi wa ɗansa kin bamu, haka zalika ma uwa duk abin da take wa ‘ya'yanta, to mu ɗin ma kin yi mana, Momi. Ba mu da abin da za mu yi mu biya ki da shi sai dai addu'a. Wannan tambayar da kika gama yi mana, mun gama komai. Wallahi Momi, dole ta sa muke yi miki wannan tambayar. Mun riga mun ga duk sanda muka tambaye ki asalin mu baki so, dole ta sa muke tambayar ki. Kina ganin irin wulaƙancin da ake mana a unguwar nan na rashin na furucin cewa ba a san mahaifinmu ba, waye mahaifinmu? Don Allah Momi, ki haƙuri, ki haƙuri, waye mahaifinmu? Idan kin sanar da mu asalinmu da kuma mahaifinmu, kika faɗa mana ina ne garinmu, za mu je mu nemo mahaifinmu.
Mujahida ta ce, idan mu kuma shegu ne momi, ki sanar da mu sai mu rungumi ƙaddaran da Allah ya ɗora mana. Haƙiƙa momi ke uwa ce ta gari a gare mu, ko da mu ɗin shegu ne, to na yi imani har ga Allah ba a garin shashanci kika same mu ba, ƙaddarar rayuwa ne da Allah ya ƙaddaro miki. Ki daure ki sanar da mu momi, a shirye muke mu rungumi ƙaddaran da ya zo mana ko ma waye ubanmu. Tsawon da suka ji Hajiya Jamila ta daka musu ne gaba ɗaya suka firgita. Ta ɗaga ɗan yatsa ta nuna su da tare da cewar, Mujahida, ke da Muhibbat, na fahimci kuna gane-gane ne, wato kuna ganin kun kasa gane inda na dosa, so kuke ku tozarta ni, ku sanar da ni duniya wace ce ko? To ina so na sanar da ku, kar ku fasa abin da kuka yi niyya, ko me za ku yi ku yi. Ina mai ƙara ja muku kunne da shiga taitayin ku, kowace ta shiga hankalinta, ku kama kanku, ku san tambayar da za ku riƙa mini. Idan kuma kuka ƙi, za ku haɗu da fushina, domin duk wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Farko fa kenan daga cikin littafin Ƙanin Mahaifina. To ni dai har yanzu babu abin da zan ce sai dai in ce Anti Rahama za ta warware mana wannan cakwakiyar ɗin. A ci gaba da labarinmu na littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na ɗaya, babi na ɗaya kuwa. Hajiya Jamila daga lokacin da ta gama magana ta tashi ta fice daga ɗakin a fusace, ta bar su suna mamaki ba kaɗan ba. Tunda suke da momi bata taɓa yi musu tsawa ba bare wani abu. Yau hankalinta ya tashi matuƙa, kuma ba su taɓa ganin fushinta irin na yau ba. Suka kalli juna kowace cikin tsananin mamaki, suka tambayi kansu wai shin me yake faruwa ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati. Addu'a suke, abin da Muhibbat take ta nanatawa a zuciyanta kenan. Duniya ta musu zafi, kanta juyawa kawai yake ji, take kamar komai ma na duniyar na juya. Mujahida ko kwakwaran motsi ta kasa yi, zuciyarta sai harbawa take yi, hannayenta kawai ta biyu ta dafe kirjinta. Muhibbat ta kalli yar uwar nata, Mujahida ta ce, sista, wai shin me ke shirin faruwa ne a kanmu? Kamar dai a ce da gaske maganan ya tabbata akan mu, mu shegu ne kenan, ba mu da uba kamar yadda jama'a suke mana kallon shegu. Kar hakan ya tabbata, in kuwa hakan ya tabbata ina za mu sa kanmu? Mujahida ta dafa Muhibbat ta ce, kar ki damu yar uwata, insha Allahu hakan ba za ta faru a kanmu ba. Mu ba wa momi lokaci, ina gani akwai ranar da momi za ta faɗa mana gaskiyar lamari, asalinmu, waye mu. Don me za ki ce haka? Tun yaushe muke fama da momi bata faɗa mana asalinmu ba. Idan momi bata faɗa mana asalinmu ba yanzu kam, to ban ga lokacin da za ta faɗa mana mu ɗin su waye ba ne. Wallahi sista na gaji, idan ba za ta faɗa mana ba zama na da ita ya zo ƙarshe. Idan ke za ki ci gaba da zama da ita ki zauna, ni na gaji da zama nan, ba zan zauna wajen ta ba. Ina ji ina gani dangin mijinta su ci gaba da ci min mutunci idan ita ba ta jin ciwon wulaƙancin da suke mana, ni ina ji. Na gaji da ganin wulaƙanci da ƙasƙanci da tozarci da ake mana da cin zarafin ɗan adam a gidan nan. Ko mu ɗin nan mene iyakar wulaƙanci kenan dai da za a mana. Muhibbat ta ce, ki haƙuri sista, duk tsanani na tare da sauƙi insha Allahu. Idan kika ce za ki rabu da momi to ina za ki je? Sai dai duniya ko? In ma duniya za ki shiga mai to me zaki? Da sauri Mujahida ta katse Muhibbat ta hanyar cewa, ba ni da burin da ya wuce na shiga cikin wulaƙantacciyar rayuwa, ko maƙiyina ma ba na masa fata ya shiga cikin duniya balle ni kaina. Ko da na bar momi ba na fata na je wani wuri, sai dai in ci gaba da addu'ar Allah ya haɗa ni da mutanen arziki waɗanda za su riƙe ni cikin daraja da sanin darajar ɗan adam, ba wai in shiga wani abu ba. Na tabbata kuma duniyar nan akwai na annabi, ba za su ƙare ba. Haƙiƙa ni kaina bana fata na guje wa momi, to amma yin hakan ya riga ya zama dole a gare ni, domin wani abu nake so na bar, ba don wani abu nake so na bar wajen momi ba sai don abubuwa guda biyu. Na farko, kina ganin cin mutuncin da dangin Abba suke mana akan rashin sanin asalin mu da ba su yi ba. Na biyu, mun yi da momi ta faɗa mana asalin mu ta ki faɗa mana. Kina kallo duk saurayin da ya zo wajen mu, jama'a za su je su faɗa masa ba mu da uba, mu shegu ne. Duk saurayin da aka faɗa masa haka ba za mu ƙara ganin sa ba saboda rashin sanin asalin mu. Me haka? Me haka? Mun yi mun yi mun yi da momi ta faɗa mana asalin mu ɗin su waye, ta ƙi. To ya kike so mu yi ne da rayuwar mu don girman Allah? Don haka zan je garin da ba a san ni ba ma na samu na yi aure. Idan ba haka ba jama'ar nan ba za su taɓa barin mu mu yi aure ba saboda rashin sanin asalin mu.
Muhibbat ta sauke wani doguwar ajiyar zuciya. Maganganun ‘yar uwarta da ta faɗa mata ne sun yi matuƙar tasiri a zuciyarta, sun sa jikinta ya sanyi. Cikin sanyin murya ta ce, "Sista, ni fa a nawa ganin kuma a tunanina ina ganin idan muka bijirewa momi to ba mu kyautata mata ba, ba mu yi wa momi biyayya ba. Sista, idan fa kika yi tunani bijirewa momi mu gudu mu barta kamar yadda kika faɗa muka gudu, to wannan ba shine mafita akan asalinmu ba. Idan har muka yi haka, Allah kaɗai ya san halin kuncin da momi za ta shiga a kanmu. In ki kalli irin so da ƙaunar da take nuna mana, tashin hankalin da momi za ta shiga ba kaɗan ba ne. Haka zalika tashin hankalin da momi ta shiga a baya to yana da matuƙar wuya, kuma har ta zo ta samu cikin mu ta haife mu, na san ta sha gwagwarmayar rayuwa. Ki duba ki ganin irin yadda uwa take shan wahala akan ‘'ya'yanta da gwagwarmayar da ake sha, balle kuma mu ‘'ya'ya biyu. Ko da a gaban mahaifinmu momi ta haife mu, to ki tuna da wahalar da ta sha, balle kuma ba a gabansa ta haife mu ba. Wadda ta taimaka mata wajen ɗawainiyar mu tun daga zaman cikin mu har Allah ya sa muka zo duniya, Allah kaɗai ya san abin ɗin, Allah kaɗai ya taimaka mata har muka zo wannan duniya. To menene mu da ba kowa ba? Ba mu da kowa a duniya sai Allah da manzansa sai kuma mahaifiyarmu. Haƙiƙa ko da Allah ya ƙaddara ma mu ɗin shegu ne, to ba wani abu, sai dai mu yi haƙuri mu rungumi ƙaddara. Haka Allah ya so ya gan mu a duniya. Me abin damuwa? Babu wani abin damuwa. Mu ma da Allah ya hakan ba wai don baya son mu ya sa muka zo duniya ta wannan hanya ba. Allah kaɗai ya san hanya da kuma dalilin da aka yi muka zo duniya a haka. Ba mu san baiwar da Ubangiji ya mana a duniya ba ko a lahira. Don haka ne fa ina gani bijirewa momi ba mafita ba ce. Addu'a za mu dinga yi har Allah ya sanyaya mana, Allah ya kawo hanyar da za farin cikin mu zai dawo. Lallai kam haka ne. Sanyin zuciyar ne da Mujahida ta ja, ajiyar zuciya ta sake ja. Sista, kina gani haka za mu ci gaba da zama a cikin ƙangin rayuwa ana mana kallon shegu, kowa ta faɗi maganar da ta ga dama? Ta faɗi magana yayin da take zub da hawaye. Muhibbat ta kama hannunta ta riƙe ta ce, "Ba komai sista, mu ci gaba da biyayya. Insha Allahu wata rana sayar labari. Insha Allahu muna nan za mu zama abin so cikin al'umma. Dalilin da yasa na bada wannan shawara saboda ina tunanin abin da gaba za ta haifar ne. Don haka kin san Hausawa sun ce kowa ya bar gida to lallai fa gida zai bar shi. Idan muka tafi mun bar gida, ba mu san halin da za mu tsinci kanmu a ciki ba, ko mu faɗa a wani irin yanayi jin daɗi ko akasin haka. Ni kam ina ganin haka wani ƙangin baƙin cikin da ya fi wannan, ko kuma kin ga in muka yi haka mun yi laifi biyu kenan. Na farko, ba mu yi wa mahaifiyarmu biyayya ba, ba mu tsaya mun yi haƙuri akan yadda ta faɗa mana zuwa lokacin da za ta faɗa mana asalinmu ba. Mun bi son zuciyarmu, mun bijire mata, mun yi wa kanmu rashin adalci. Kin ga kenan hakan ba zai yiwu ba, ba mu ɗauki jarabawar da Ubangiji ya mana ba kenan. Don haka ba wani abu. Ma'ana dai ba mu yarda da ƙaddaran da Allah ya ɗora mana ba. Kin ga kenan mun ƙi karɓar jarabawar ne, wannan kuma ba mafita ba ne." Mujahida ta ce, "Shikenan yar uwa, na bi shawarar da kika bani. Allah ya kawo mana sassauci a wannan rayuwar." Amin summa amin yar uwa. Addu'a za mu ci gaba da yi kawai. Hajiya Jamila tana fita daga ɗakin su Muhibbat, ɗakin ta wuce ta kwanta kan gado. Nan fa ta tsunduma cikin tunani. Hakika ta san dole su Mujahida za su damu da rashin sanin mahaifinsu, ba don komai ba sai don wulakancin da ake musu akan rashin sanin mahaifinsu. Gida da waje ana musu kallon banza, kallon shegu. A gabansu ma wasu za a ci musu mutunci saboda ba a san mahaifinsu ba. Ita kuma Hajiya Jamila wannan ba wani abu, abin yana matuƙar damunta, yana sosa mata zuciya, musamman ma kan yadda dangin Alhaji Muhammad suke mata barin cin mutunci, wadda kuma ya hakan ɗin bata taɓa ganin ‘yan uwan Alhajin nan sun yi haƙuri ko kuma su yadda haka Allah ya ƙaddaro mata wannan rayuwa ba. Kuma ba wai ta fitar da rai nan gaba Allah zai ƙi sa ta cikin farin ciki ba. Kawai dai ajiyar zuciya ta, zuciyarta ta karye, ta sake kuka. Wani abun ma in yi ta tuna kuka ake sa ta, illa kawai tunanin wahalar da ta sha ita kanta a baya shi yasa ma kuka ya ƙwace mata. Ta wahala, ko maƙiyinta ba ta fata ya shiga irin wannan hali da ta shiga da irin wahalan da ta sha ba kaɗan ba a duniyan nan. Saboda haka duk sanda Ta tuno da gida hankalinta yana tashi sosai, musamman idan ta tuno da mahaifiyarta da mahaifinta da ‘'yar uwarta Zaliha. Tana matuƙar son komawa gida ko don ta ga mahaifinta da sauran ‘yan uwanta. Idan ta tuno da irin koran karen da mahaifinta ya mata, sam sai kawai ta ji ta tsani garinsu, ji ta ma ba ta ƙaunar ta koma gida. A duk lokacin da ta tuno da koran da mahaifinta ya mata, sai ta yi kuka. A duk rashin son ta je gida da take, dole haka dai shikenan, ba wani abu za ta je. Alhaji Muhammad ne ya sha mata maganan tafiya garin su akan su je su gaishe da su Hajiya, amma Jamila ta ki. Lokacin da ya mata maganar ɗin zuwa ma ba wani yadda zai yi, haka zai haƙura, ba yadda ta iya, haka yake tafiya. Alhaji Muhammad ko tun da ya fahimci hakan sai ya daina yi mata maganar garin, saboda ya ga ɓacin ran da take shiga idan ya mata magana. Sai dai kuwa ya san ko ba daɗe ko ba jima akwai ranar da dole dole sai sun san garinsu Hajiya Jamila. Saboda haka dai sai ya ƙyale ta kawai, ya zuba mata ido, yana tunanin akwai wani babban al'amari wadda ya faru a kanta, musamman ma akan ‘ya'yan nan nata su Mujahida. Sai dai shi bai taɓa zarginta akan su Mujahida akan cikin shege ta yi ta haife su kamar yadda ‘yan uwansa suke zarginta da yaran shegu ba ne, saboda haka bai ɗauka ba kamar yadda sauran jama'a ma suke yi. Alhaji Muhammad mutum ne wadda shi dai yana da nutsuwa da kaifin hankali, ganin da ya kamata ne tausayi ya ji. Don haka Alhaji tun da Allah ya haɗa shi da Hajiya Jamila, ya fahimci tarbiyyar da take da shi da kyawawan halayenta, ya sha gwada ta akan abubuwa da dama ba tare da ta fahimci gwada ta yake yi ba. Ya gama fahimtar halayyar ta tsaf, nan ya fita ya ji duniya ba wacce yake so ya aura sai dai ita a matsayin matarsa, wato Hajiya Jamila. An sha gwagwarmaya sosai kafin magabatan shi su amince masa da aurenta. Karon farko dai ba a san waye ba. An sha gwagwarmaya sosai da sosai, musamman ma magabatansa suka amince da aurenta na farko da ba a san asalinta ba, na biyu kuma ba a san garinsu ba, na uku kuma cikin da ta zo garin ɗin da shi, na huɗu ba a san me dalilin da ya sa ta baro gidansu ba. Gashi an tambaye ta labarinta ta ƙi faɗa. Duk sanda aka tambaye ta dalilin da ya sa ta baro gidansu sai dai kuka, an rasa kanta. Saboda haka iyayen Alhaji Muhammad ɗin an rasa dalili ɗin, da zarar an tambaye ta sai dai kuka, an rasa kanta. Saboda haka iyayen Alhaji Muhammad suka ce ba su yarda ya aure ta ba. Ya tsaya kai da fata sai da ya aure ta, tunda dai bai san asalinta ba yana son ta a haka. Ba iri roƙon da iyayensa ba su yi ba domin ganin sun yi yunƙurin hana shi auren Hajiya Jamila. Alhaji Muhammad ya dage sai da ya aure ta. Daga wannan lokaci suka yi wa Hajiya Jamila karan tsana ita da 'ya'yanta, suka ɗora a kansu aure mai albarka. Ana yin auren Hajiya Jamila ta haifa masa 'ya mace sankaceciya kyakkyawa mai kama da ubanta. Yarinyar dai ta ci sunan mahaifiyarsa, wato Halimatu Sadiya, suna kiranta da Ilham. Bayan haihuwar Ilham ta samu ƙanne biyu, Adam da Ahmad. Alhaji Muhammad ya yi farin ciki sosai da wannan yara da ya samu, saboda haka sai ya riƙe 'ya'yansa hannu bibbiyu ya ba su kulawa sosai. To wannan kenan daga cikin littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na ɗaya, babi na ɗaya, inda kuma duka-duka a nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafi na ɗaya. Sai dai ku yi haƙuri mu je zuwa a cikin littafi na ɗaya babi na biyu don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Babi na biyu cikin littafi na ɗaya. Hajiya Jamila tana cikin wannan halin kenan Alhaji Muhammad ya shigo falon ɗin, fuskansa cike da fara'a, ya yi sallama cikin rashin fara'a. Hajiya Jamila ta amsa masa sallamar. Ya kalle ta, ya yi mamakin ganin ta cikin rashin walwala. Ya ce, ya aka yi ne sarautar mata, lafiya? Me yake faruwa na ganki cikin wani irin yanayi na rashin walwala, me ke damun ki? Hajiya Jamila ta ƙago murmushi na dole a fuskanta domin ta kwantar wa mai gidanta hankali, ta ce, Alhaji ba kowa, mai bacci ne na tashi, shi yasa ka ganni haka. Alhaji Muhammad ya yi murmushi irin na manya ya ce, haba Hajiya, Na riga na san halinki ai. Tunda ta faɗi haka kawai shi ma ya fahimta ne, ta ne don ta kwantar masa da hankali kar ya fahimci damuwar da take ciki ba. Bata san kuma ya riga ya gama fahimtar halayyarta ba. A duk lokacin da ya ganta a cikin irin wannan hali ya san tana cikin damuwa ne. Ya ƙariso wajenta ya zauna, sannan ya dube ta sosai ya ce, Hajiya Jamila kenan, menene dalilin damuwarki? Cikin sauri ta ɗago kai ta kalle shi. Sai ƙwarai kuwa na san dalilin damuwarki, ba wani abu ba ne ke damun ki sai akan su Muhibbat. To shikenan, na san ba zai wuce suna so su san asalin su ba, kuma ke kuma kin dage kin ƙi ki sanar musu asalin su, kin sa yara a cikin damuwa. Wannan taurin kan naki ba abin da zai amfanar miki, ki sanar da yaran nan asalin su. Ya sake kiran sunanta, bata iya amsawa ba, kallon shi kawai ta yi saboda tana mamakin yadda aka yi Alhaji Muhammad ya san yaran nan sun dame ta akan suna so su san asalin su. Ya ci gaba da cewa, na san komai daren daɗewa yaran nan dole za su tambaye ki asalin su, duk da kin ƙi ki faɗa mini ni ma, to ai na san dole za ki faɗa musu tushen su. Haƙiƙa na san ba su yi laifi ba saboda sun nemi su ji asalin su. Ki daure ki sanar da su asalin su, ni dai ba ni da matsala. Yana da kyau kuma ki sanar da su domin su fita daga kuncin da suke ciki na son sanin wane ne su, da kuma irin kallon wulaƙancin da ake musu a gari, da irin wulaƙancin da ƴan uwana suke musu a nan cikin gida. Ni kaina ina tausaya wa yaran nan saboda tsangwamar da jama'a suke musu. Na san dole za su shiga damuwa. Dan Allah, dan Allah, dan Annabi ki sanar da su asalin su. Kina gani sau nawa ne ana zuwa neman auren su, amma sai jama'a su zo su soke maganar ɗin ta wannan hanya. Babu wani abu kuma sai abu yayi nesa shikenan sai a kawo. Ba komai ya kawo haka ba sai rashin sanin asalin su. Wannan ne yasa ake musu haka. Babu komai Alhaji, in Allah ya yarda zan sa lokaci in sanar da su labarin su, kuma zan faɗa musu ko ɗin su ɗin su waye. Za su ji labarin gwagwarmayar da na sha da su, in ya so za su fahimta. Alhaji Muhammad ya mata nasiha sosai. Hajiya Jamila jikinta ya yi sanyi kuma ta yi alkawari za ta sanar ma yaran nan asalinsu. Hutun su Mujahidai dai ya ƙare, saura kwana 2 su koma makaranta. Dama makarantar bodi suke yi, suna SS3, sun kusa yin kandima, amma kuma suna gamawa. An gama haɗa musu komai, Alhaji Muhammad ya haɗa musu duk abin da za su nema a makaranta, saboda haka babu abin da za su ce da Alhaji Muhammad sai dai godiya. Addu'a ce kaɗai tsakaninsu da shi, ba su da abin da za su iya yi su saka masa sai dai kawai godiya da addu'a ɗin. Ya ɗauke su ne tamkar shi ne mahaifinsu. Suna zaune a falon sun yi jugum-jugum. Hajiya Jamila ta shigo, bayan ta yi sallama suka amsa mata, ta nemi waje ta zauna a kusa da su. Mujahida ta rungume Momi ta ce, shikenan Momi, idan muka koma makaranta ba za mu ƙara ganin ki ba. Na fi so kullum na riƙa ganin ki Momi na. Hajiya Jamila ta yi murmushi irin na manya ta ce, Mujahida kenan, banda abinki saura kwana 3 ku gama karatu. Saura kwana nawa ne ku gama karatun ku dawo gida? Kuma kuna gama karatun kun san dai ku ‘ya'ya mata ne, ba zama za ku yi a gida ba, a gidan ubanku ba. Kuma gashi ba gidan uban naku kuka girma ba. Duk wanda ta girma ta isa aure ma, to burin iyayenta ne su ga sun aurar da ita. Kuna yin kandi kuma in Allah ya kawo muku mazaje na gari to aure za ku yi. To me wannan? Ai babu wani batun zama kuma. Muhibbat ta ce, Momi, anya kuwa mu za mu taɓa yin aure a rayuwa kuwa? Hajiya Jamila ta yi ɗan yi jigum saboda furucin da ta yi, saboda ta fahimci inda maganar ta dosa, sai ta share hawayenta kawai da ya zubo mata. Za ku yi aure da ikon Allah, kar ku damu. Muhibbat ta ce, Momi kenan, ana auren shegu ne dama waɗanda ba a san asalinsu ba bare ubansu. Wani irin kallo Hajiya Jamila ta yi mata wadda ta sosa mata rai ba kaɗan ba, ta so ta mata masifa, sai ta tuno da nasihar da Alhaji Muhammad ya yi mata. Ta yi masa ta ce, za ku yi aure mana, ai duk rashin asalin ku idan Allah ya kawo lokacin auren ku to ba wanda ya isa ya hana, duk kushen mai kushe idan kun ga ba a yi ba to lokaci ne bai yi ba. Gaba ɗayansu suka yi shiru suna nazarin abin da mahaifiyarsu ta faɗa musu. Hajiya Jamila tana kwantar musu da hankali ne kawai, ta shiru sannan ta ce, zuwa da ne dama in tunatar da ku ne akan abin da na saba yi muku, wato nasiha. Saura kwana 2 ku koma makaranta, saboda haka ku kama kanku, ku riƙe mutuncinku. Kada ku sake ku bari wasu su keta muku rigar mutuncinku a titi. Duk rintsi duk wuya ku kama mutuncinku. Kada ku bari a wulaƙanta muku rayuwa. Ku kama mutuncinku. Mutuncinku shi yafi komai a duniya da rayuwarku. Duk budurwan da ta bari ta keta ta zubar da mutuncinta a titi, to ita ce ta yi babbar asara a rayuwarta ba ƙarama ba. Saboda haka ina mai ƙara gargaɗin ku da jaddada muku wajen kama kanku, kuna ji ko?
Ku kula da sallah akan lokacinta, kada ku kuskura ku yi wasa da sallah. Momi, mun gode, insha Allahu za mu ci gaba da riƙe mutuncinmu, babu abin da zai same mu. Allah ya yarda, Allah ya muku albarka, ya ba ku ‘'ya'ya na gari waɗanda za su yi muku biyayya kamar yadda kuke mini. Suka amsa da amin momi. A gefe guda kuwa, yau ce ranar komawar su Muhibbat makaranta. Sun shirya tsaf abinsu, sun sa sabon uniform ɗinsu da Abba ya ɗinka musu. Kayan nan sun musu kyau sosai. Mujahida ta kalli Muhibbat ta ce, "A gaskiya sister, kin yi kyau sosai." Muhibbat ma ta kalle ta ta ce, "Sister, ai ke ɗin ma kin yi kyau sosai. Baki ga duk inda kika yi binki nake yi da kallo ba saboda kyan da kika yi?" Sister kenan, wato ni ɗin kike kallo. To shikenan, mu je kan mirror sai mu ga wacce ta fi kyau cikin ni da ke. Suka tafi wajen madubi, gaba ɗayansu suka jeru kamar waɗanda za su ɗauki hoto suna kallon kansu. Mujahida ta yi murmushi, dimple ɗin nan nata duka biyu suka lautsa. Ta ƙara yin kyau ba kaɗan ba. Muhibbat ma ta sake ƙara da ƙarfi. Mujahida ta firgita, sai ga Momi ta shigo ɗaki da sauri ta ce, "Lafiya ƙalau kuke kuwa?" Muhibbat ta rungume Momi ta ce, "Wallahi wallahi Momi, Mujahida ta fi ni kyau." Momi ta rungume ta tana murmushi ta ce, "Wa ya ce miki Mujahida ta fi ki kyau? Ba gashi nan ba na gani. Ki kalle ta fa Momi da kyau ki gani, in ta yi murmushi dimple ɗinta ba ƙaramin ƙara mata kyau yake sosai ba." Hajiya Jamila ta ce, "Kai Muhibbat, ba ki rabo da shirme, ke ma ba gashi kina da shi ba, kina da naki kuma ke har da wushirya da yake ƙara miki kyau, ita kuma ba ta da wushirya, to da me za ta fi ki? Me yasa za ki damu kanki? Ba ta fi ki ba. Momi, dimple ɗin nan ya fi wushirya kyau na faɗa miki. Wato kin raina halittar Ubangiji da ya miki kenan." "A'a Momi, ni dai ban raina ba, ba ruwana, ita ce kawai dai take min wani wai dimple ya fi wushirya kyau." "Haka ne ma Momi, ba wani abun nan." "To ƙarya ne, ba wani yadda za a yi a ce dimple ya fi wushirya kyau, ba haka ba ne." Mujahida ta kalle ta ta mata gwalo ta ce, "Momi, kin ga gwalo take min ko? Ke ki rabu da ita tunda ta zama babbar kwabo mai tsokanan ƙanwarta. So kuwa ce ai kawai. Tashi ku tafi, Alhaji ya shirya yana jiran ku. Kun zo kun tsaya kuna shirme." Suka ce, "To Momi, dama ai a shirye muke." Hajiya Jamila ne ta raka su har bakin gate, ‘'ya'yanta tana yi musu addu'a Allah ya kiyaye hanya. Za su shiga mota suka durƙusa gaban Momi suka ce, "Momi, za mu tafi, a mana addu'a, Allah ya kai mu lafiya ya kuma ba mu sa'ar jarabawa." Ta shafa kansu ta yi musu addu'a, "Insha Allahu za ku je lafiya ku yi jarabawan ku lafiya. Allah ya sa Momi." Suka yi sallama suka shige cikin mota sai jihar Kaduna, a can suke karatunsu. Hajiya Jamila tana zaune a tsakar gida. Ahmad da Adam ne suka shigo, sun fito daga wasan ƙwallon ƙafa. Ya Rabi uku. Ya Rabi ta yi sallama ta shigo gidan ita ma. Hajiya Jamila ta amsa mata da fara'arta. Ta ce, "A'a, yau ya Rabi ke ce a gidan namu, sannu da zuwa, sannu da zuwa." Ta amsa mata a daƙile, sannan suka shiga falo suka zauna. Ahmad da Adam suka gaishe ta, ta amsa musu a wulaƙance. Hajiya Jamila ta ce, "Bari a kawo miki ruwa da abinci man." "A'a, bar shi, ai ba yunwa ne ya kawo ni nan ba, wajen ɗan uwana na zo, yana nan ne?" "A'a, gashi kin yi sa'a kuma baya nan, ya yi tafiya yau kwanansa 2, amma ba daɗewa zai ba, gobe insha Allahu zai dawo." Ya Rabi ta ɓata rai ta ce, "Wani garin ya tafi ne?" Hajiya Jamila ta ce, "Ya je Kwatano." "To Allah ya dawo da shi lafiya. Idan ya dawo na kuma zuwa." "A'a, ki zauna ki huta mana, ya daga zuwa kau sauri nake yi, zan je gidana na huta a can gaba ɗaya." "To shikenan, ki gaida gida." Suka yi sallama ta tafi. Bayan fitar ta Ahmad ya ce, "Wai Momi, dan Allah, wai me yasa idan Mama Rabi ta zo gidan nan sai kawai mu ga tana miki masifa da wulaƙanci, kuma ke ba za ki rama ba, kuma mu ba mu ga laifin da kika mata ba?" Hajiya Jamila ta yi murmushi a cikin zuciyarta ta ce, "Ku gane min yara da matsala fa, wato har sun fahimci faɗan da yara Rabi take da masifa." Adam ya ce, "Momi kenan, ta cika masifa da yawa a rayuwa, ke kuma sai kina ƙyale ta, da kina ramawa abin zai zo da sauƙi." Hajiya Jamila ta ce musu, "Kar na kuma jin kun ce tana da masifa, ba mamanku ba ce? To ba na so, kar ku sake faɗar haka." Ahmad ya ce, "Momi kenan, saboda tana matsayin mamanmu shikenan sai ta riƙa miki masifa muna ƙyale ta, haka ake yi? Yanayinta ne haka fa Ahmad, ba wai masifa take min ba. Ba ruwanku da ita, tunda ta kasance yayar mahaifinku to dole kuma ta biyayya. Kar ku ce za ku mata rashin kunya, ba na so." "Shikenan Momi, ya wuce ai."
A gefe guda kuwa ɓangaren su Mujahida, shekara ɗaya da tafiyansu, a halin yanzu sun kammala makaranta, suna jiran sakamako jarabawar su ta fito. Hajiya Jamila ta fi so su yi aure, in ya so su ci gaba da karatunsu a gidan mazajensu. Shi kuma Alhaji Muhammad ya fi so su ƙara karatu, ko da difloma in suka haɗa sai a musu aure. Dole karatun za su ci gaba da yi saboda babu wani tsayayye gaba ɗayansu da ya zo. Duk wanda ya zo sai magana ya yi ƙarfi sai abu ya lalace. Wannan abin yana damun Hajiya Jamila matuƙa. Misalin ƙarfe 5:30 na yamma suka isa supermarket. Hankalinsu ya tafi wajen ɓangaren kayan shafe-shafe ne suka je ana musu magana ta bayansu. Sallamar da aka yi ne yasa suka juyo da sauri domin ganin mai sallaman. Wani saurayi ne kyakkyawa, fari, dogo da shi, kallo ɗaya za ka yi masa kasan nitsatse ne, daga ganinsa kuma ka san daga gidan manya ya fito, wato masu gidan rana. Bayan sun amsa masa sallamarsa ne ya murmushi ce, na san za ku yi mamaki na gani na saboda ban san ku ba, na zo na dame ku da surutu. Muhibbat ta ce, la, babu komai, wani abu kake so ne mu matsa maka? Ya ɗan gyara tsayuwarsa domin jin irin amsar da Muhibbat ta bashi. Shikenan. Ya ce, eh, wani abu nake so, ai ku kanku kun san hakan. To kamar me kake so kenan? Muhibbat ta sake kallon shi, suka kalli juna suka ce, to shikenan, me yake nufi ne? Saurayin ne ya ce, to da farko dai sunana Aliyu Dalhatu Mustapha. Ya sake rausayar da kai ya ce, da fatan zan iya sanin sunayenku. Muhibbat ta kalli Mujahida tana so ta ji abin da za ta ce. Mujahida ta yi fara'a, ta yi fari da ido, ta ce, to shikenan, ka ji mutum da Allah. Akan wani dalili kake so ka ji sunanmu, kuma wa ya tambaye ka sunanka da zaka zo kana faɗa mana? Murmushi ya ƙara yi karo na gaba sannan ya ce, akan so da ƙauna ne na faɗa muku sunana har nake so na san naku. Kuma kin gani, ai ni ɗan uwanku ne musulmi, musulmi kuma ɗan uwan musulmi ne. Ai ko ban ci darajar wani abu a gare ku ba, yana da kyau na ci darajar musulunci. Ko ba haka ba ne? Ya marairaice musu ya ba su dariya sosai. Muhibbat ta ce, haba gaye, ka kalle ka fa, sai ka ce za ka yi wani kuka, za ka yi kuka. Ya ce, to ba dole ne kuka ba, na ga abin da nake so nake ƙauna kuma ana so a juya mini baya. Ko dan kin ga kawai na kawo kaina shine kike so ki wulaƙanta ni. Mujahida ta ce, kaga malam saurara, mu fa ba aikin mu ne wulaƙanta ɗan adam ba, gashi kuma kuna so ku yi a kaina. Abokina sai da ya gargaɗe ni akan kada na zo wajen ku saboda gudun wulaƙanci, ni kuma na ƙi sai da na zo. Yana waje cikin mota yana jira na. Muhibbat ta ce, to Allah baka haƙuri bawan Allah, ba za mu ma wulaƙanci ba. Yanzu me kake so a gare mu? Sunanku nake son ji, kuma idan babu damuwa har kwatancen gida. Mujahida ta ce, wannan shi kaɗai kake son ji? Ya ɗaga mata kai ta ce, to babu matsala, sunana Aisha Muhammad, sista na kuma sunanta Muhibbat Muhammad. Ta faɗi haka tana dariya. Muhibbat ta yi mata wani irin kallo ta ce, wallahi sai na tona miki asiri. Malam ba haka sunanta yake ba. Ya dariya ce, yawwa sista, faɗa min gaskiya. Mujahida ta harare ta ta ce, sunanta ba haka ba ne. Ai ko idonki zai faɗo ƙasa ba harara ta zaki ba, ko zai faɗo ƙasa sai na faɗa masa gaskiya. Ni kin faɗi sunana na gaskiya, ke kuma kin ɓoye naki sunan. Sunanta Mujahida Muhammad. Aliyu na jin sunan nan yayi ajiyar zuciya, ya sake maimaita sunan a cikin zuciyar shi ya ce, Mujahida Muhibbat. Ka ji sunanta na gaskiya kenan. Kuma zan baka cikakken kwatancen gidansu, in ya so sai ka zo, ba sai an maka yawo da hankali ba. Sista, na gode miki. Mujahida ta rasa ta cewa Muhibbat kuwa ta bata kunya. Nan fa Muhibbat ta bashi kwatancen gidansu sannan ta faɗa masa har ma da lambar Mujahida ɗin. Aliyu ya yi wa Muhibbat godiya sosai. Bayan sun gama ɗaukar kayan da suke buƙata ne, take je biya kuɗin gaba ɗaya. Nan fa suka dage kar ya biya musu kuɗi, shi kuma ya ce wallahi sai ya biya, haƙuri kawai za su yi tun da ya riga ya biya. Muhibbat ta ce, ka taimaka, ka taimaka ka ƙyale mu mu biya kuɗin mu. Idan muka je gida muka faɗa wa momi to me wani ne ya biya, me kake buƙata ta yi mana? Kana so ta yi mana faɗa ne ko ta mana surutu? Aliyu ya ce, babu komai, ku ɓoye kuɗinku a hannunku, ba sai kun nuna mata ba, ku yi wani uzurin. Mujahida ta ce, ka ga malam, da Allah ka bar wannan zancen, mu ba mu iya munafurci ba ko wani rufa-rufa. Duk abin da muka samu sai mun faɗa wa momin mu, babu ɓoye-ɓoye tsakaninmu da ita.
Nan Aliyu ya ƙara girmama su ba kaɗan ba, ya ce duk inda yaran nan suka fito sun samu tarbiyya a wajen iyayensu. Ya ce to alhamdulillah, irin ku na daɗe ina nema, gashi yau Allah ya haɗa ni da ku. Muhibbat ta katse masa tunanin da ya shiga, ta ce mu dai ka amshi kuɗinka, muna gudun faɗan momi. Aliyu ya ce babu komai, ni ma ai ɗan gidan momi ne, zan iya bin ku har gida na je na gaishe da momi, sannan na mata bayanin yadda ba za ta yi faɗa ba. Na ce mata wani sabon ɗa ta yi kuma daga sama Allah ya bata kyauta, ko ba ku so ne na zama ɗan uwanku? Muhibbat da Mujahida ba su san lokacin da suka yi dariya ba, suka ce kai kai, ka cika abin dariya da wasa. Ya ce haka ne nake so ne ma na yi ta baku dariya, kar na baku haushi. Allah sarki. Aliyu kuwa ya kasance sarkin dabara da barkwanci, sai da ya san yadda aka yi ya lallaɓa su da dabara har suka tafi suka bar kuɗin su, har bakin motan su ya raka su, suka yi masa sallama da ƙwarin gwiwa akan zai kawo musu ziyara har gida. Mujahida ne ta ja mota sai gida. Faruk ya kalli Aliyu ya ce ya aka yi mutumina, ba a dace ba ko? Na ga har bakin mota ka raka su. Aliyu ya ce kai dai ka bari abokina, abin sai a hankali. Faruk yake ce da dariya ya ce Allah ya ƙara. Waɗannan zuƙa-zuƙan 'yan mata kana ganin su kyawawa, ai daga ganin su dole za su yi wulaƙanci, kallo ɗaya za ka musu kasan suna ji da kansu da kyau. Baka ga har wani tafiya suke yi kamar ba su son taka ƙasa ba saboda tsabar jiji da kai? Aliyu ya ce dalla tafi can matsoracin mata kawai, ai sai an gwada ake sanin na ƙwarai. Baka je ba za ka tsaya kana ce ba za a sayar maka da abu ba. A'a Aliyu, ka san 'yan matan zamani yanzu da wulaƙanci, ni kuma ka san ni ba zan jure wulaƙanci ba. Ta ya za a yi kai musu jam'i, kai musu kuɗin goro baki ɗayan su ka ce 'yan mata suna da wulaƙanci duka? Idan kai musu haka to wallahi baka cika adali ba. Ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Kaga gashi ka je an wulaƙanta ka ko? Aliyu ya ce haka zaka ce ko? To ni ba a min wulaƙanci ba. Ya ce don Allah da gaske abokina sun kula ka? Ya ce ƙwarai kuwa, kai dai ka yi ta zaman ka cikin rashin tayi dama ake barin araha. Faruk ya gyara zama ya ce da Allah abokina, to ba ni labarin yadda kuka yi da su har kuma kai nasara. Aliyu ya ce nasara babba ma kuwa, kai dai kawai ka shirya za mu kai musu ziyara anjima. Ya ce to shikenan, ka san na yi nasara, shikenan sai ni ma na nemi ɗayan kawai. Aliyu ne ya yi dariya ya ce na ƙi na yi makan ɗin, ba yadda ban yi da kai ba ka zo mu je amma ka ƙi zuwa, wai kai kana tsoro kamar ba namiji ba, mata kake tsoro. Faruk ya ce to amma ai na faɗa maka hujjata ko, ba ruwana da wata hujjarka, ka je ka ci gaba da jin tsoronka. Faruk ya ce kai faɗan duniya ne, duk abin ka sai dai fa ka auri ɗaya, ba za ka taɓa haɗa su duka ka aura ba, kaga kenan dole ne ma zan nemi ɗaya. Aliyu ya yi dariya ce idan kuma dukansu ya kama zan aura sai na haɗa, ba zai gagara ba. Faruk ya tuntsire da dariya ya kai masa duka ya ce wallahi baka isa ba, ai daga ganin sun nan ciki ɗaya suke. Aliyu ya ce ko ma dai menene babu ruwanka, tunda ni na je na yi farauta ta. Faruk ya ce wannan farautar ta fi ƙarfin ka haɗa kai kaɗai, sai dai ka ɗauki ɗaya. Abokina, a bar maganan wasa, wace ce taka? Aliyu ya ce Mujahida ita ce babba a cikinsu yadda na fahimta, ita ce tawa, kai kuma na bar maka kanwar ɗin. Faruk ya ce ai to baka ce ba. Au, haka ma za ka ce? Eh, ko baka ce ba, to shikenan, kai ya ka gani? Hakan za a yi. Aliyu ya ce shikenan mai tsoron mata. Faruk ya ce eh, ko ma dai me za ka ce na ji. Suka yi dariya ga baki ɗayansu. Muhibbat da Mujahida suna isa gida, Ahmad da Adam suka taro su suna musu oyoyo, sannu da zuwa anti. Suka amsa, ita ma ta taho da gudu ta tari yaran suka rungume juna. Muhibbat ta ce mata wato kin dawo ko daga Islamiya? Ilham ta ce mata shine kuka ki bari na dawo mu je tare ko ni na yi fushi. Muhibbat ta rungumo Ilham ta ce sorry Ilham, mu je mu je, na so a ce mun je, kina makaranta ne shi yasa ba za mu tsaya sai kin dawo ba, in muka tsaya sai kin dawo dare zai mana. Momi kuma ba ta so mu je mu yi dare a waje, ki haƙuri dan za mu koma tare sai mu tafi, kin ji ko? Ilham ta ce har da cakulet da a siyo min ko anti? Mujahida ta ce har ma da shi. Nan fa Ilham ta kama tsalle da murna suka shigo falo baki ɗayan su. Hajiya Jamila ta ce to sannun ku da dawowa. Suka ce yauwa momi, ya gida? Lafiya lau. Suka buɗe kaya suka barbaje suka ba wa Ilham cakulet ɗinta da sauransu, sai murna take yi wajen gaba ɗaya. Suka koma wajen wasan su. Hajiya Jamila ta kalli yaran ta ce musu ya aka yi na ganku da kuɗi, ya aka yi kuka daɗe? Mujahida ta kalli Muhibbat bata san me za ta ce wa momi ba. Mujahida ta yi sauri ta ce mata momi Yau garin ana fama da go-slow ne, shi yasa kika ga mun daɗe. Hajiya Jamila ta ce, to na ji shirun yayi yawa, shi yasa nake shirin buga muku waya, sai kuma gashi kun shigo. Suka miƙa mata kayan da suka siyo gaba ɗaya. Hajiya Jamila ta amsa ta duba ta ce, to shikenan, ya na ga kayan kwalliya duk sun fi yawa. To da kayan zaƙi, sarakan shan zaƙi, ku dai ba ku da aiki sai shan kayan zaƙi, Allah ya sauwaƙe muku. Suka yi dariya. Muhibbat ta ce, momi, ga wannan. Hajiya Jamila ta kalle ta ta ce, wannan kuɗin na menene? Muhibbat ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce mata, saurayin anti ne ya biya mana kayan. Hajiya Jamila ta yamutsa fuska ta ce, saurayi kuma? Gaba ɗayansu shiru suka yi, suna tsoron faɗan da momi za ta yi musu. Hajiya Jamila ta ce, to dama tare da samari kuka tafi supermarket ɗin? Suka haɗa baki da sauri wajen cewa a'a, ba tare ba ne, ba tare da shi muka je ba. To a ina kuka haɗu da shi? Ya aka yi biya muku kuɗi? Dama sauraron samari kuke da na ce bana so? Muhibbat ta ce, a can muka haɗu da shi. To shine fa ya biya kuɗin. Suka ce, gaskiya to shine kuka amsa? Mujahida ta ce, momi, ba yadda ba mu yi da shi ba fa, ba za mu amsa ba, yaƙi dole sai da ya biya kuɗin gaba ɗaya. Hajiya Jamila ta yi shiru tana nazarin abin da suka ce mata. Haƙiƙa ta san yaranta ba za su mata ƙarya ko kaɗan ba, kuma ba su mata ɓoye-ɓoye game da komai na al'amarinsu. Don haka ta san abin da suka faɗa gaskiya ne, ba ƙarya suka mata ba. Hajiya Jamila ta mayar da kallonta gare su baki ɗaya, kansu a durƙushe yake a ƙasa, ta ce, to shikenan, na yarda da maganan ku, da fatan ɗan mutunci ne shi. A yanayinsa me kuka fahimta da shi? Muhibba ta ce, momi, a gaskiya daga ganinsa ɗan manyan gida ne, daga manyan gida ya fito, domin mun yi nazari da irin kalamansa da yake faɗa mana, bisa alamu ɗan mutunci ne, sai dai ba mu san yanayin halayyarsa ba, amma dai a ido kan kana ganinsa in kai nazari za ka fahimci yana da hali mai kyau. Hajiya Jamila ta girgiza kai da jin abin da Muhibba ta faɗa mata. Hajiya Jamila ta ce, to shikenan, na ji, ina so ku ƙara kula da kanku saboda duniya ba a bar yarda ba ce, sai a hankali. Mutum kun san sai Allah, ba wai daga ganin shi za a fahimce shi ba bare halinsa. Don haka yana da kyau ku kula, a nan ne za a fahimci halin mutum wani iri ne shi, mai kyau ne ko mara kyau ne. Saboda haka kullum kuka ji ina ƙara gargaɗin ku, ku kula. Cin amana ya yi yawa a duniya yanzu. Kar ka yarda da mutum lokaci ɗaya, kai ka yarda da shi zai zo ya ci amanarka. Duk da na san ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, akwai nagari, akwai masu riƙo da amana hannu bibbiyu. Samun irin su ne dai sai an bincika. Ku ƙara kula da kanku, kun ji ko? Suka ce, to momi, mun gode. Abu dai a gefe guda kamar wasa, abu dai magana kan kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Mujahida dai da Aliyu kam soyayya ta ƙullu mai ƙarfi, haka zalika Muhibbat da Faruk abu dai ya yi ƙarfi. Abin ba a cewa komai sai wadda ya gani. Soyayya suke yi haikan tsaftatacciya wadda duk wadda ya gansu yadda suke tafiyar da lamarinsu zai ba shi sha'awa. Asalinsu dai Aliyu Dalhatu Mustapha ɗan jihar Plateau State ne a cikin garin Jos. Sunan mahaifin Aliyu Alhaji Dalhatu, mahaifiyarsa Hajiya Hasiya. Shi ne babba a gidansu, ƙannensa bakwai ne, mata uku maza huɗu. Mahaifin Aliyu, Alhaji Dalhatu, shahararren ɗan kasuwa ne mai harkan gwalagwalai, yana ji da ɗan nan nasa Aliyu sosai, haka mahaifiyarsa Hajiya Hasiya. Duk da yana ɗan fari, ba shi kulawa sosai suke, saɓanin yadda wasu iyayen nan namu suke, wai ɗan fari ba za su kula da shi ba saboda kunya. Uwa sai ka ga wai ta yi watsi da ɗanta kamar ba ita ta haife shi ba saboda ɗan fari ne. Har sai ka ga ɗa ya girma kamar ba ita ta haife shi ba, ta ƙi kula da shi, ta fi kula da sauran ƙannensa. Shi ba ta ba shi kulawa saboda rashin fahimta da rashin fahimta ne ke kawo hakan, babu wani kunya. Kunya ba za ki tsaya ki kula da ɗanki ba saboda wasu mutane, aikin banza. Idan suka ga uwa tana kula da ɗanta na fari, wai sai ka ga sun sa mata ido, wai tana rashin kunya, ɗan fari ne take ba shi kulawa haka. To gaskiya wannan rashin wayewa ne. Gaskiya ki kula da ɗanki kawai. Idan baki kula da ɗanki ba, uban wa zai kula miki da shi? Zancen banza. To ki tsaya kina nuna kunya, ya je can yana ta fama da rashin abin da ya kamata. Don haka Hajiya Hasiya ba ta cikin iyaye da suke irin wannan kin kula da 'ya'yansu wai don fari. Ita cewa ta yi duk sauran 'ya'yan da ta haifa ƙasa da shi suke, babu sama da shi. Saboda haka idan ka je gidan Hajiya Hasiya za ka ga yadda take kulawa da Aliyu, ba za ka ce ɗan fari ba ne. Sauran ma suna ba shi girma a matsayinsa na babba. Don haka ne sun ci burinsu a kan lokacin da zai kawo lokacin auren Aliyu. Kowa a gidan ya san da Aliyu yake, yadda ake ji da shi, bai da wani magana sai na sahibarsa Mujahida. Faruk maƙocin su Aliyu ne, mahaifin Aliyu, abokin mahaifin Aliyu ne shi ɗin sosai. Alhaji Sani da shi da Alhaji Dalhatu aminan juna ne kud da kud, sun yi farin ciki da lokacin da suka samu labarin Aliyu ‘yan gida ɗaya suke so shi da Faruk, sun yi farin ciki ainun. Ranar da aka kai kuɗin auren su Mujahida, a ranar aka saka ranar aure, wata 2 aka sa matar za su zamo matayensu. Farin ciki a wajen Alhaji Muhammad baya a cewa komai, fatan shi kawai Allah ya nuna musu wannan rana ɗin. Hajiya Jamila addu'a take Allah ya kaure shari da zai ruguza wannan aure, tana addu'a kullum, sallar ta nema musu take yi. Muhibbat sun dukufa wajen roƙon Allah, Allah ya sa a yi auren nan lafiya. Tun ana saura wata ɗaya Alhaji Muhammad ya tafi Dubai ya haɗo musu kayan aure, komai nasu aka kawo iri ɗaya ne sai dai bambancin kala. Alhaji Muhammad ya kashe maƙudan kuɗi ba kaɗan ba, inda ya musu komai da komai, yadda ya kashe musu kuɗi ba kaɗan ba, sai ka ce ‘ya'yansa. Hajiya Jamila da ta ga irin dukiyar da yake kashe musu ta rasa bakin magana, nan kuwa ta kama hawaye, ta rasa godiyar da za ta yi wa Alhaji Muhammad. Hakika ba ta da abin da za ta ce wa Alhaji Muhammad sai godiya da addu'ar fatan gama da duniya lafiya. Alhaji Muhammad shine sanadin fitarta a cikin kuncin rayuwa, ya yaye mata bakin cikin duniya. Fatanta da shi kawai Allah ya yaye masa bakin cikin duniya da lahira. Alhaji Muhammad ya ga tana kuka, da sauri ya shigo cikin yanayi ya zanta yana tambayar ta. Cikin kuka take masa godiya. Alhaji Muhammad ya dakatar da ita, babu komai, babu komai, duk abin da na yi musu ai ba wani abu, ‘ya'yana ne na ɗauke su tamkar wadda na haife su, ki share hawayenki, fata na Allah nuna mana lokacin. Hajiya Maryam aminiyar Hajiya Jamila, sai shirye-shiryen biki suke yi. Ƙawar Hajiya Jamila ce ita ma na ƙud da ƙud. Lokacin da suka je bikin wai lokacin da suka je aikin hajji Allah ya haɗa su a ƙasa mai tsarki, shikenan suka ci gaba da amintakarsu. Hajiya Maryam tana da ‘ya'ya shida, huɗu mata, biyu maza. Ta aurar da matan gaba ɗayansu, yanzu mazan ne kawai bata aurar da su ba, sai sun kammala karatunsu za su yi aure. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na ɗaya, babi na biyu, inda duka duka a nan na kawo ƙarshen babi na biyu. Sai dai ku yi haƙuri mu je zuwa cikin babi na uku kuma babi na ƙarshe a cikin littafi na ɗaya. Wannan kenan. To mu je zuwa a cikin babi na uku kuma babi na ƙarshe cikin littafi na ɗaya. Tun ana saura kwana 6 biki, Hajiya Maryam ta ɗaya ta tare ɓangaren amarya tana kula da su a garin Maiduguri. Amare sun sha gyara, kowace banda ƙyalli ba abin da take. Wani ikon Allah, tun da auren su Muhibbat ya taso, Hajiya Jamila take jin jikinta a sake. Jinta take yi tamkar ba ita ba. Ana komai na hidimar bikin ne kawai dai Hajiya Maryam ke kula da shi. Shi kanshi Alhaji Muhammad ya fahimci haka. Hajiya Jamila, wai shin ma me yake damun ki ne? Ga biki ya zo amma ina ganin ki kamar kazar da ƙwai ya fashewa ciki, kamar baki da lafiya. Hajiya Jamila ta yi murmushi ta ce, Alhaji, ne kaina ba zan iya ce maka ga abin da yake damuna ba, jina kawai nake yi wani iri. Alhaji Muhammad ya ce, to ki je asibiti mana a duba ki. Ta ce, Alhaji kenan, idan na je me zan ce musu yake damuna? Ni kaina ba zan iya ce ga abin da yake damuna ba. Alhaji Muhammad ya ce, to ki ce musu kawai a baki maganin ciwon jiki. Dariya kawai ta yi ta ce, Alhaji kenan, abin da nake ji ya fi ƙarfin hakan, ka taya ni da addu'a kawai Allah ya mini maganin abin da ke damuna. Shikenan Hajiya Jamila, zan taya ki da addu'a, Allah ya mana maganin abin da zai addabe mu ya fi ƙarfin mu. Ta amsa da amin. A gun anguna Aliyu da Faruk kuwa, kai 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 kai, ana ta faman shirye-shiryen biki, a je can a je nan. Daga ganin su kasan suna farin ciki, su ma amare nasu ɓangaren ba a cewa komai wajen farin ciki, fatan su Allah ya nuna musu lokacin. Ranar Juma'a da misalin ƙarfe 5 na yamma aka kama amare. Jama'a sun taru kamar ranar biki, ana ta shagali da fatali. Da Hajiya Jamila ta zame ta zauna a falo tana kallon yadda jama'a suke farin ciki, wannan abubuwa da dama. Ta rasa ma me ke damunta, ita ba wai ciwo ba ne, ita ba wai ba ta da lafiya ba ne, kawai tana cikin wani hali ne. Ta ji wayarta ta yi ƙara, ta kai hannu ta ɗauka, Alhaji Muhammad ne ya bugo. Da sauri ta ɗauka tare da karawa a kunne ta ce, Assalamu alaikum. Cikin sauri Alhaji Muhammad ya ce, Hajiya Jamila kina ina? Ta ce, gani a falo. Ya ce, to ki sauri ki zo, ina ɗakina, ina neman ki yanzu yanzun nan.
Gabanta sai faɗuwa yake, ta ce, "Alhaji, lafiya kuwa?" Ya sassauta murya ya ce, "Lafiya ƙalau." Da sauri ta yi ɓangarensa, tana shiga ta gan shi yana ta faman safa da Marwa, yayi nan yayi can, ya kasa tsayuwa waje ɗaya, gumi na keto masa ta ko'ina, rigarsa ta jiƙe sharkaf da gumi kamar wadda aka zuba masa ruwa. Hajiya Jamila ta shiga ɗaki ta gan shi a wannan yanayi, hankalinta ya tashi. Kallo ɗaya ta masa ta gane yana cikin matsanancin damuwa. Wajen da yake ya zauna tare da buɗe baki ta ce, "Alhaji, gane." Ta kai kallon ta gare shi, nan fa ta ga yadda idonsa ya kaɗa ya jajir tamkar an watsa masa barkono a idonsa, ya yi kamar garwashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda take nanatawa kenan, sannan ta ɗora da cewar, "Alhaji, lafiya ya sa?" Ya rasa kalmar da ya dace ya faɗa mata wannan mummunan labarin abin da ya faru. Ya san za ta shiga tashin hankali babba ba ƙarami ba, ya san dole ne sai an faɗa mata, dama ba ɓoye mata za a yi ba. Ta katse masa tunanin da ya shiga, ta ce cikin sanyin murya, "Alhaji, daga ganin ka na san akwai abin da ya faru, ko ma me, dan Allah ka sanar da ni. Ni musulma ce, a shirye nake na rungumi duk ƙaddaran da Allah ya ɗora mini, mai kyau ko akasin haka." Alhaji Muhammad ya jinjina wa Hajiya Jamila game da maganar ta, haƙiƙa ya san za ta shiga firgici duk da tawakkalin da take da shi. Ya ce, "Hajiya Jamila kenan, kamar yadda kika ce za ki ɗauki ƙaddaran da Allah ya ɗora miki, ki dogara ga Allah. Duk abin da kika ga ya faru, Allah ne ya zai faru. Abin da kika ga bai faru ba, Allah ne bai nufi yin shi ba. Saboda haka babu mai yin komai sai Allah." Hajiya Jamila ta ce, "Alhaji, ka fito fili ka faɗa mini kuma me ke faruwa, ban gane abin da kake nufi ba." Alhaji Muhammad ya shiru, ta ce, "Maganar auren yaran nan ta rushe ko?" Nan ma ya sake yin shiru, bai ƙara magana ba. "An fasa auren ne?" Alhaji ya kau da kai, ko bai faɗa ba ta fahimci halin da ake ciki kenan. Kawai sai ta kama kuka tana salati. Miƙe wanda za ta yi, kawai sai ta fara ganin wani irin duhu ya mamaye mata ido, kawai ta faɗi ƙasa lu. Ya shiga tashin hankali ba kaɗan ba, sai ga Muhibbat sun shigo cikin tsananin damuwa. Daga ganin su kasan sun samu labarin abin da ya faru. Nan suka ga wani tashin hankali, ba shiri suka yi kan Momi suna ihu. Muhibbat ta faɗi tana, "Wayyo Momi, dan Allah ki tashi, kar ki mutu. Idan kika mutu, ta ya za a yi mu san kanmu, mu san su waye mu? La ilaha illallahu Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kawo mana ɗauki." Maganganu ne bata san ma tana yin su ba take ta yi saboda tsabar kiɗima. Mujahida kuka kaɗai take yi, gaba ɗaya gida ya gauraye da ƙaran kuka. Babu shiri aka cicciɓi Hajiya Jamila zuwa asibiti. Likitoci suka duƙufa a kanta domin ceto rayuwarta. An ci sa'a dai bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ta farfaɗo, amma ba ta hayyacinta. Don haka likita suka ba ta lokaci domin ta huta, aka mata allura. Ɗakin Hajiya Jamila daban ita kaɗai a ɗakin, ba a barin kowa ya shiga sai ma'aikatan likitocin ɗin kaɗai su ne a wurin ɗin. Alhaji Muhammad yana wurin ɗin. Yau kwanakinta 2 ta ɗauka a asibiti. Sauƙi ya samu sosai. Hajiya Maryam ta kai ta banɗaki ta yi wanka, ta bata ruwan shayi ta sha. Tunda ta farfaɗo take maganar su Muhibba, tana tambayar wani hali suke ciki. Hajiya Maryam ta ce mata ta kwantar da hankalinta, lafiya ƙalau suke, don Allah a bar su su zo na gansu. Hajiya Maryam ta faɗa wa Alhaji Muhammad Hajiya Jamila na son ganin su Mujahida. Ya yi wa ma'aikatan asibiti magana a bar su su shiga. Suna shiga wajen Hajiya suka isa, ta rungume su suna godiya ga Allah da ya ba wa mahaifiyarsu sauƙi. Hajiya Jamila ta kalle su ta ga yadda suka yi goze-goze da su kamar waɗanda suka shekara suna ciwo. Tausayinsu ya ƙara kama ta, ta ji hawaye yana zubo mata. Nan fa suka ƙara ruɗewa suna ce, "Sannu Momi, ya jikin? Jikin ne ke damun ki?" Ta girgiza musu kai, ba su san tausayinsu ne ke damunta ba. Tashin hankali, har yau rigima dai bata mutu ba. Gidan Alhaji Dalhatu da kuma Alhaji Sani. Aliyu yana gadon asibiti a kwance tun ranar da ya samu labarin iyaye sun yi bincike wasu Mujahida shegu ne, ba su da uba, saboda haka suka ce ba za a yi aure ba. Aliyu da Faruk suka ce sharri aka musu, suna da uba. Suka ce sun yi ƙwaƙƙwaran bincike kan maganar neman asalin su Muhibbat, ba a samu ubansu ba. Aliyu da Faruk suka ce sun ji sun gani, suna son su, haka za su aura tun da addini bai haramta ba. Su kuma iyaye suka ce ba su isa ba, ko mata sun ƙare a duniya ba za su auri shegu ba waɗanda ba su da asali, aka kawai a ɓata musu zuri'a. Sun yi iyayensu a bar su su aure su, amma sun ƙi. A daren aka ɗauki Aliyu aka yi asibiti da shi saboda ciwo da ya kama shi lokaci guda. Faruk kuwa Sai ya zama tamkar wani mahaukaci ba in bare in. Shi ma aka yi asibitin mahaukata da shi na garin Kaduna Sakatiri. Duk da dai irin halin da suka shiga, haka bai sa iyayensu sun tausaya musu sauran ƙwabo ba. Suka ce ba wani nan, wannan ciwon ba zai sa su yi haƙuri ba, ko me za su yi sai dai su yi, in ma mutuwa ne, amma ba za su auri junansu ba, za su auri marasa tushe da asali ba, ba zai yiwu su haƙura ba. Don haka ba zai yiwu su bari a ɓata musu zuri'a ba, su haƙura kawai. Hajiya Jamila ta shafe tsawon wata ɗaya a asibiti tana fama da jinya. Daga nan sauƙi ya samu sosai, ‘'ya'yanta suna ta bata kulawa sosai. Likita ya ce a kula da ita ainun, kar a barta tana yawan tunani. Saboda haka su Muhibbar suka dukufa wajen kula da mahaifiyarsu, kowane lokaci suna wajenta domin ɗebe mata kewa na abin da ke damunta. Hakika yanzu su Mujahida sun kwantar da hankalinsu, sun cire tunani a ransu, fatan su kawai Allah ya ba wa mahaifiyarsu lafiya. Maganar aure yanzu sun cire ta a ransu, babu, tunda sun haka kawai Allah ya taimaka musu su ci gaba da karatunsu kafin lokacin da Allah zai kawo lokacin aurensu. Hakika wannan abin ya damu Hajiya Jamila, musamman idan ta kalli yadda 'ya'yanta nan suka zama, suna ba ta tausayi matuƙa. Yaran nan ne yara ne masu biyayya da ƙaunar juna, amma a ce wai menene, gaba ɗaya ba su so su ɓata ma mahaifiyarsu rai. Tunda suka fahimci ran mahaifiyarsu yana ɓaci idan suka tambaye ta asalin su, sai suka haƙura da tambayar ta kawai. Ba wai don ba su damu da halin da suke ciki ba ne, a'a, kawai dai don su kwantar mata da hankali ne. Suka haƙura, suka ce duk lokacin da Allah ya bata ikon faɗa musu asalinsu sai ta faɗa musu da kanta, amma sun daina tambaya. Hakan kuwa aka yi. A gefe guda kuwa suna zaune a falo baki ɗayansu suna cikin hira. Ilham ta yi musu sallama ta shigo inda ta fara musu tatsuniya. Alhaji Muhammad ya shigo falo, fuskansa cike da fara'a. Gaba ɗaya yaran suka tashi suka gaida shi. Abban nasu, bayan Hajiya Jamila ta gaida shi, ta ce, "Alhaji, daga ganin ka da yau kana cikin nishaɗi ko?" Alhaji Muhammad ya murmushi ya ce, "Kamar kuwa kin sani." Hajiya Jamila ta gyara zama ta ce, "Wani abin farin ciki ne faru. Gobe in Allah ya kai mu muna da baƙi daga Malaysia, mutanen Malaysia za su dawo, sun kammala karatunsu." Cikin farin ciki Hajiya Jamila ta ce, "Lallai muna da manyan baƙi. Allah ya yi. Ka ce dai su Muyassir da Mu'assir za su dawo gida, kai lallai kan mun ji daɗi, to Allah ya dawo da su gida lafiya." Alhaji Muhammad ya ce amin. Nan falo gaba ɗaya suka ruɗe da murna domin Muyassir za su dawo. Ahmad ya ce, "Abba, ya Mu'assir ne za su dawo? Yanzu sun zama manya ko?" Suka sa dariya ga baki ɗayansu. Abba ya ce, "Manya sosai ma, domin yanzu sun kai girman ɗakin nan." Suka sake sa dariya. Ranar Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma Mu'assir da Muyassir jirgin su ya sauko a Najeriya. Suna sauka daga jirgi suka hango mahaifinsu Alhaji Muhammad, da sauri suka iso wajen suka rungume juna da farin ciki. Alhaji Muhammad ya yi wa Allah godiya da ya dama da ya nuna masa wannan rana na farin ciki. Su ma farin ciki suke yi yau a wajen su ba zai misaltu ba, yau su ne a gida Najeriya. Wannan abin yana faranta musu rai. Suka shiga mota sai gida. Suna isa gida an gama kammala musu komai ga baki ɗaya. An kammala aka hallara a babban falo ana hira. Hajiya Jamila ta ce, "Yau dai Allah ya dawo mana da ku gida lafiya. Koyaushe suna maganar ku yaushe za ku dawo gida, suna son ganin ku. To gashi nan dai yau kan Allah ba da sa'a kun dawo, sai dai su ji maganar ku ta waya." Mu'assir da Muyassir ne suka yi dariya. Muyassir ya ce, "To ga mu nan dai mun dawo, sai kun gaji da ganin mu yanzu kam." Wannan kenan. Ahmad ya ce, "Ya amma ba za ku koma ba ko?" Muyassir ya ce, "Kar mu koma, kuna son ganin mu ne?" Suka ce, "Eh, muna so mu riƙa ganin ku kullum a gida." "To shikenan Adam, sai kun gaji da ganin mu." Suka yi dariya. Alhaji Muhammad ya ce, "Shekaran ku 25 kenan rabon ku da gida Najeriya tun kuna yara." Mu'assir ya ce, "Abba, sai muka ga garin wani iri." Alhaji Muhammad ya ce, "Dole ku gan shi wani iri. Shekara 25 ba wasa ba." Bayan sun taɓa hira ne suka tafi dining table, nan suka fara kwasan girki. Asalin barin su Muyassir Najeriya lokacin da mahaifiyarsu ta rasu ne. Abokin Alhaji Muhammad, wato Alhaji Abba na Dabo, ya kwashe 'ya'yan ya riƙe su a hannunsa. Alhaji Abba na Dabo bai taɓa haihuwa ba, har yanzu Allah bai bashi haihuwa ba. Matarsa Hajiya Bahijja ba irin neman maganin da basu yi ba, amma Allah bai ba su haihuwa ba. Kuma an je asibiti an ce lafiyar su ƙalau, rabon ne Allah bai kawo ba. Tun suna neman magani suka gaji suka haƙura suka fawwala wa Allah lamarinsa. Wannan kenan a cikin littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na ɗaya, babi na uku kuma babi na ƙarshe.
Yanzu kuma za mu shiga shafin ƙarshe a cikin littafi ɗin. Mahaifiyar su Muyassir, Hajiya Amina, ‘'ya'yanta biyu ne a duniya Allah ya mata rasuwa. Mu'assir shi ne babba, sannan Muyassir. Haihuwa na uku ta zo, Allah bai ba da ikon haihuwa ba, Allah ya mata rasuwa. Lokacin da ta rasu, Alhaji Muhammad ya shiga damuwa sosai. Saboda Hajiya Amina mace ce ta gari mai tsananin biyayya. Lokacin da ta rasu, Alhaji Muhammad ya kaɗu ainun, gani yake yi ba zai taɓa samun mace ta gari ba irin Hajiya Amina. Lokacin da ta rasu, kafin Alhaji Muhammad ya yi aure ya daɗe, sai da Hajiya Amina ta kai kimanin shekara 10 da rasuwa sannan ya yi aure. Lokacin da ya yi maganar, koyaushe maganar iyayensa ya aure, zaman shi hakan ba zai yi ba, ya yi haƙuri. Amma ba yadda zai yi, haka su ma suka yi haƙuri. Ana cikin hakan kwatsam Allah ya haɗa shi da Hajiya Jamila. Nan ne ya fara neman ta, inda ya ji ta kwanta masa a rai sosai, sai dai kuma matsalar ɗin ba a san daga inda take ba. Gashi kuma da ciki a jikinta aka ganta, ba a san dalilin da ya sa ta baro garinsu ba. Rasuwar Hajiya Amina, amininsa Alhaji Abba na Dabo ya zo ya yi masa gaisuwa ga Muyassir da Mu'assir, ya ce wa Alhaji Muhammad zai ba shi riƙonsu, ya amshe su. Alhaji Muhammad ya shiru, haƙiƙa yana son yaransa, baya son rabuwa da su, amma ba yadda zai, dole ya bashi su. Bai ga abin da Alhaji Abba na Dabo zai tambaye shi, shi kuma yana da ikon da zai bashi, amma ya bashi ya kasa ba, saboda ba zai iya ba. Ba zai taɓa manta da abin da Alhaji Abba na Dabo ya masa ba, ya taimaka masa a lokacin da suka haɗu a makarantar secondary school aji ɗaya. Nan fa Abba na Dabo ɗan wani attajiri ne sosai. Tunda suka haɗu da Alhaji Muhammad yake ji yake komai nashi, komai ya masa wuya, amma ya masa duwa wani abubuwa babu wadda bai masa ba. Lokacin da suka kammala karatunsu na secondary school, mahaifin Abba Alhaji Nuhu yake cuku-cukun sama wa ɗansa gurbin karatu a Amerika. Abba ya yi murna sosai, sai dai kuma lokacin da ya tuna zai tafi ya bar abokin shi Muhammad, hankalin shi ya tashi, ya ce wa mahaifin shi ya bar shi kawai, ba zai iya tafiya ya bar abokin shi ba, zai yi karatunsa a nan Najeriya shi ma. Alhaji Nuhu ya ji yana jin abin da ɗansa ya faɗa, ya yi dariya ya ce shikenan, shaƙuwa kenan. Allah ka bar mutum da masoyinsa. Yanzu su Abba akan kan abokinka ne ka gwammace ka fasa tafiya karatu? Abba ya ce wallahi dad, na haƙura, yadda ka ga ina son sa shi ma haka yake so na sosai. Alhaji Nuhu ya kama hannun Abba na Dabo ya ce to ka yi wa abokinka albishir, za ku tafi tare insha Allahu. Abba ya rungume mahaifin shi yana murna yana masa godiya. A guje zai sanarwa abokinsa. Iyayen Muhammad suka zo har gida suka yi godiya. Mahaifin Muhammad har gida suka zo suka yi godiya ba kaɗan ba. Mahaifin Muhammad talakawa ne, amma kuwa suna da rufin asiri daidai gwargwado. Tun daga lokacin da mahaifinsu Abba ya zo yake taimakawa iyayen Alhaji Muhammad, lokacin tafiya na yi suka tafi Amurka tare. A can suka kammala karatu, sai da suka yi masters sannan suka dawo nan da gida Najeriya suka samu aiki. Tun daga wannan lokaci mahaifin Abba na Dabo yake taimakawa iyayen Alhaji Muhammad. Lokacin da tafiya tashi suka tafi Amerika, a can suka kammala karatunsu. Allah sarki. Hakika da ana samun mutane masu taimako irin su Alhaji Nuhu, da jama'a da dama sun ji daɗi sosai. Har Makka mahaifin Abba na Dabo ya kai mahaifin Alhaji Muhammad, zumuncinsu ya ƙara ƙulluwa sosai. ‘Yan uwan Abba na Dabo da ‘yan uwan Alhaji Muhammad zumunci ya yi ƙarfi sosai. Saboda haka Alhaji Muhammad ya yi tunani, bai ga abin da Alhaji Abba zai tambaye shi ya hana shi ba. Nan take ya bashi su Muyassir. Alhaji Muhammad ya ji daɗi sosai, farin ciki a wajen Abba da Hajiya Bahijja ba a magana, ba zai misaltu ba. Suka riƙe Muyassir hannu bibbiyu kamar su suka haife su. Alhaji Abba na Dabo ne ya sa su a makaranta, suka yi karatu sosai, suka kammala karatu. Ba su taɓa zuwa Najeriya ba sai yanzu da suka gama karatunsu. Sai dai shi Alhaji Muhammad yana zuwa ƙasar ɗin Indonesia ya duba su. Don haka za su taho yanzu, Alhaji Abba sai da ya kuka, shi kuwa ya sa kukan Hajiya Bahijja, shi kukan shi ne ya sa Hajiya Bahijja kuka. Su ma kansu kuka suke yi. A haka suka daure suna ta ba wa iyayensu haƙuri. Haƙiƙa banda komowa gida ya zama dole da Alhaji Abba na Dabo ba zai bar su Mu'assir su dawo gida ba. Tun suna yara rabonsu da su ga 'yan uwansu na Najeriya, wasu ma rabon da ba su san su ba. Abba su kawai suke gani, gashi sun girma sun kai munzalin a ce sun mallaki iyali. Alhaji na Dabo ya dace a ce sun koma gida su ma sun yi aure.
Kuma sun san ‘'yan uwansu. Bai da abin da zai ce ma Alhaji Muhammad, haka ya share masa hawaye, duk da dai abin da zai iya ɗa zai wa ubansa Mu'assir sun yi masa, domin kuwa sun ɗauki Abba na Dabo da Hajiya Aisha kamar iyayensu. Don haka da suka taho ba ƙaramin kewa suka yi ba, inda nema kuma kewan ya sa nake cewa alhamdulillah. Duka duka takaitacce kenan, a nan na kawo ƙarshen littafi na ɗaya, littafin ƙanin mahaifina. Kun ji dai. To har yanzu dai ni kam ban ga ƙanin mahaifin ba tukunna, bare kuma mu je ɓangare na abin da ya yi mata. To kuma dai menene? Mu je zuwa a cikin littafin ƙanin mahaifina, littafi na biyu, wadda tare suke da ɗan uwan nashi, domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Don haka ba abin da zan ce sai dai kawai in ce mu yi tattaki zuwa cikin littafin Rahama A. Muhammad, littafi na biyu, domin jin cikakken labarin littafin ƙanin mahaifina. Kasancewar labarin na da yawa, sai dai in ce mu je zuwa kawai, yanzu aka fara labari.